Yanzu mun zo wata na 11 kenan. Wata 7 kenan ko 8. Ko APC ba ta tasiri da NNPP ba ta yi ba. A za ka aiki sai ka shekara ɗaya da wani abu kamar ta yi tasiri. Amma kai wannan wata 7 ake magana ko wata 8. A Najeriya yanzu ɗan takarar da ba wanda ba duka jihohi muna da sanatoci, duka jihohi muna da 'yan House of Reps, duka jihohi muna da House of Assembly.
Ya san da zuwa.
Daga NNPP sai PDP sai APC su da 'yan takara kamar haka. Kuma duk party da ka sani ba da 'yan takara kamar ka kenan ashe abin ya samu sauƙi. Don ka fito ma ka tsaya ka samu 'yan takara, kaga aiki ne wani. Yanzu an yi zaɓe na jiha, mun fara samun kansiloli.
Da kyau. Masha Allah.
Kansiloli wanda local government election na.
Da kyau.
So sai Niger suna kallo suka
Na Suleja.
Da kyau.
Saboda haka a yi haƙuri wannan abun. Kuma mun san cewa duk ƙalubale a haka to akwai nasara tare da shi. Sai mu roƙi Allah ba mu nasara. Daga cikin abin da aka fito da su na manifesto na party, akwai abubuwa guda uku da zan yi magana a taƙaice wanda za ku iya tallata shi, tallata ma jama'a. Cewa mu jam'iyyar ku me ta kawo mana ko me za ta yi mana. Akwai fannin education, ilimi kenan, akwai fannin health, akwai fannin tallafi, akwai fannin noma, sannan akwai fanni na employment. Kaga ka tsaya ka duba nan mutumin ka ga wannan abun su ne suka kawo.
Security.
Duk wani abin da aka kawo babu wanda ya wuce wannan. Wannan kuma an zanna an yi musu bayani, an ɗau an musu tsare-tsare mai muhimmanci wanda duk talaka ya ji shi zai yi farin ciki cewa wannan abin da zai, idan Allah zai ba da nasara, to lalle talaka zai san cewa akwai talaka ta san da zamansa. Na farko akwai abin da muke cewa CPRC, wato mutanen ward su wa kansu shugabanci. Kowane ward su ne shugabannin kansu. In kun wa kanku alheri, ku za ku gani. In ku cutar da kanku kuma, to ku za ku gani. Saboda haka sai aka create wani wanda ana kiran shi CPRC. Community Participatory Regulatory menene community, something like that. Abinda wannan abin yake shi ne cewa su mutanen ward za a cire, a kowane ward za a cire mutum 11 a kowane ward. Daga cikin wannan mutanen akwai chairman na party, akwai chairman na party guda biyu ko uku wanda suke da girma. Haka kamar wancan a ce PDP da APC suna cikin wannan kwamiti. Akwai dagaci ko hakimi ko ma dai wani ne mai sarauta da wanda a wannan ward ɗin wanda ya fi kowa girma yana ciki. Babban liman na wannan ward ɗin yana ciki. Wayannan chairmomin su uku suna ciki. Ma'aikacin gwamnati a akwai shi wanda ya ritaya da highest civil service rank yana ciki. Shugaban ɗalibai, ƙungiyar ɗalibai ta wannan ward ɗin yana ciki. Shugaban 'yan kasuwa na wannan ward ɗin yana ciki. Haka za a samu wata mace babba wadda ya zama ta riga ko 'yan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati wadda ta riga ta kai mana ta abin nan tana ciki. Har dai sai wajen mutum 11. Wayannan mutanen su suke da haƙƙi na tace duk abin da zai faru a ward ɗinsu a shugabance kuma a gwamnatance. Wannan mutanen da za a yi su 11, to za a yi su kuma haka a local government. Za a yi su a jiha, za a yi su a federal level. Saboda abin da zai zo daga can zai zo ma wancan federal level, ya sauko ma jiha, ya sauko ma local government, ya sauko ma ward. Wannan structure ba ta da alaƙa da local government structure. Chairman ba shi da hannu a cikinta, ba shi da abin da ya shafe shi a cikinta.
Chairman na local
Local government. Ba da iko ko misƙala zarratin a kanta, haka jiha ba ta da iko a kanta.
Ba su da iko a kanta.
They are going forward, ba su da alaƙa da jiha. Abin da yake zo musu bai shafi jiha ba, bai shafi kasafin jiha ba, in jiha kuma ba ta da wani iko ta ce a yi ko kar a yi. Da wata NNPP ta alƙawarin cewa duk wata za ta ba kowane ward miliyan 1. Duk wata kowane ward miliyan 1. Wannan kuɗin amfaninsa shine in kwalbatin ku ya lalace ko hanyar ruwa ta toshe, ku ku ba da kuɗi a gyara muku. In gyambon makaranta ya ɓalle ana ta buga iska, ku je ku gyara da kanku. An yi iska kan kwano ya tashi ba a gyara ba, ku gyara da kanku. Duk wani abin da shafi ward ɗinku a wannan watan ku gyara.
Kuma akwai ɗalibai a makaranta amma babu malamai, ku ɗauki malamai ku ba su mana. Kai, ba komai, kama zo. Dole za mu ba ku 15,000, ku je ku koya mana karatu. Ku biya su. Ba 'ya'yanku ba ne?
Zama dai self, ita ce but one tana da self.
Ba 'ya'yanku ba ne? To kaga wannan abun, wannan kaɗan daga ciki kenan. Sannan duk aikin da za a turo ma local government ta yi muku, ko state government ta yi muku, ko federal government ta yi muku, kuna da haƙƙi ku bincika wani aiki aka ce za a yi muku, kuma aiki ne shi kuma me za a yi, waye zai yi.
Ka gani. Ku za ku monitoring da kanku.
Ba kamar yanzu a zo a ce a yi muku titin nan, ba ka san titin ya yake ba, me faɗinsa, ya ya kamata a yi shi, akwai wuta, babu wuta, kwalbata akwai kwalbata, babu kwalbata, hanyoyi nawa ne. Kuna da haƙƙi ku bincika. Ku bincika wannan aikin da za a yi ward ɗinku ya shi kuma wa zai yi shi, kuma yaushe ya kamata ya yi shi, yaushe ya kamata ya gama. Kada a zo a yi muku aiki, ko aka ba da aiki a ward ɗinku kuma a zo a cuce ku. Saboda haƙƙin ku ne ku tabbatar da duk abin da aka kawo ɗinku. Ko da chairman zai shi local government, kuna da haƙƙi ku tambaye shi me za a yi. Ku tabbatar da shi. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ba za ka ɗauka wani ma'aikacin gwamnati ba a kowane fanni na federal government wanda ba ya fito ta hannun ward ba. Duk wanda za a ɗauka aiki za ku tantance cewa wannan ba ɗan ƙwaya ba ne, wannan ba ɓarawo ba ne, ba a san shi da yaudara ba, kun san uwayen shi.
Wasu ɗan gida ne.
Wannan aiki ya cancanta. Sannan a ba da suna nai. Sannan je interview ko ya rubuta abin da ya rubuta, sannan a ɗauke shi aiki. Amma ba za ka ɗauka aiki ba saboda kai na san ka kawai ka turo min ɗanka ka ce in ɗauke shi. In ɗanka ba mutumin kirki ba ne, ba a ɗauke shi aiki ba.
An san shi mashayi ko wani tabi'a da
Wannan abun kaɗan daga cikin wannan abun nan, wannan kwamiti za su yi kenan. Kaga kenan matsalar ward ɗinku taku ce.
Tana ga hannunsu.
In kun ɓata kuka yi zalunci, naku ne. Za ka ce duk inda adda wannan limamin shi ya accountant, shi aka ba kuɗi. In ya ga dama ce kuɗin gobe a cire shi liman.
Ka kusan bai ya gare wannan bai ba da sallah.
A ba liman kuɗin da aka turo a duk wata, shi liman ya riƙe kuɗin, duk wanda za a yi a rubuta su ne za su yi accountant abin su. In ya so, in ya ƙi, in ya sun taɓa kuɗin kuma jama'a suna da dama su bincika. To, la wancan wata an ba ku miliyan 100, kuka yi, me kuka mai da shi?
Masha Allah.
To kaga wannan tsarin da aka ɗauko shi, talaka zai san cewa aƙalla akwai gwamnati. Kuma gwamnati ta san da zaman shi. A cikin wannan tsarin ne aka ce harkar ta shafi aiki, 'yan sanda na Najeriya su mutum 250,000 ne.
Duka duka.
Duka duka.
Present kenan.
Najeriya tana buƙatar aƙalla lalace babu ɗan sanda miliyan 1. Wanda aka za a ɗauki ɗan sanda 750,000. Su ma 'yan sanda za a ɗauke su daga ward.
Sai an zo inda waɗannan mutanen da
Sai an zo inda wannan mutanen, duk wanda ya apply shi ta shiga secretariat ɗin wannan mutanen.
Su za su tantance.
Tantance shi cewa wannan ku ɗauke shi ba shan ƙwaya.
Ko ba ɓarawo ba ne.
Ko ba ɓarawo ba ne. Sannan a zo a tura sunan shi. Haka sojojin Najeriya gaba ɗayan su wajen mutum 230 da zuwa 250. Su ma soja da ɗan sanda, soja dai gaba ɗaya su ne duka ukun kakin uku. Air Force, Navy, Army. Su ma za a ɗauki mutum 750. Su ma daga ward. Ba magana an je wani depot wani ba da note a je a kai wani, ba ka yi.
Madalla, babu wani dubara.
Sai dai daga nan su ward ɗin nan, saboda haka ashe yanzu ward ya zama wani
Ba ƙaramin ci
gaba. A gwamnati ba.
Su a gwamnati.